Shin Mustapha, yaushe zaka saka mana undergraduate scholarship ne? To mu kuma 'yan undergraduate ya zamu yi? Na fara yin karatu na undergraduate amma karatun ya gagara, ko kuma bani da halin da zan iya biyan kuɗin makaranta na je na karatun digiri, shi yasa ban yi ba. Mustapha, babu wani ɗan dama ne da ake da shi? To yau ga daman na zo da ita. Assalamu alaikum, sunana Mustapha Sa'id, mai yin sharhi akan hanyoyin da ake bi domin samun guraben karatu da tallafi a jami'o'i mafiya tasiri a duniya. Yau na zo muku da wani scholarship ne a University of Western Cape a South Africa. Wannan scholarship ɗin an ɗan kwan biyu da buɗe shi, hankali na ne bai je wajen sosai ba, duk da cewa akwai mutane da dama da suka ɗan min magana, na yi ta tura musu link ɗinsa, amma yau ne na samu na nutsu na zauna na ɗan yi bincike sama sama haka akan scholarship, na ƙara gina fahimta na akan wannan abun, shine ce ya kamata in kawo shi nan domin ba za a rasa waɗanda in suka gwada mai yiwuwa za su iya samu ba. Wannan scholarship ne akwai undergraduate, akwai masters, amma dai na fi so in mai da hankali kan undergraduate ɗin domin su ne waɗanda yawanci ban cika yin bayani sosai akan hanyoyin da za su bi domin su samu scholarship ba. Wannan scholarship na Mastercard Foundation Scholars Program Cape Town yana ba da daman a je a yi karatu a ɓangarori daban-daban, kama daga ɓangaren humanities and arts da kuma economic and management sciences, sai education da kuma natural sciences. Na waɗannan ba na nufin kawai su ne kaɗai digirin da ake ba, a waɗannan faculties ne, tsangayoyi ne da ake yin karatu a cikinsu. Akwai digiri daban-daban ciki kamar har da irin su history ko tarihi, linguistics, sociology, computational sciences, physical sciences, economics da su public administration. Ga waɗanda suke sha'awan wannan scholarship ɗin, su garzaya zuwa shafin Mastercard Foundation Scholars Program at the University of Western Cape su ƙara zurfafa bincikensu. Idan suna da tambaya da suke so su yi, akwai email da zan saka na ofishin da suke kula da scholarship na Mastercard a wannan jami'an, sai su tura musu tambayan. Muna fatan za su samu amsa in Allah ya yarda. Allah ya bada sa'a, Allah ya taimaka. Wanda ya wuce shekara 26 ba zai iya cikawa ba. Wanda ya riga da ya digiri yana so ƙara maimaita digiri na biyu ne, shi ma ba zai iya cikawa ba. A kula da wannan.